Kai shi kotu a yanzu, duk abin da aka yi masa za a ce ba a yi adalci ba. Saboda haka a ci gaba da tsare shi shine mafi alkhairi ga ƙasar Nijar. Menene shi wannan yake ake cewa dole sai an sake shi? Me dalili? Menene kuma a hanya? Ina son ku sani abinda waɗanda suke wannan magana ta ƙarƙashin ƙasa, ana son ai amfani da Bazoum a rikita ƙasar ne gabaki ɗaya.
Tofa turkashi. 'Yan gwagwarmaya dai na ci gaba da ba da ra'ayinsu tare da kiraye-kiraye ga gwamnati da kuma saƙonni kan al'amarin abin da ya shafi hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda a yanzu haka dai al'umma ke ta baza idanu, al'umma ke ta baza kunnuwa don ganin me zai je zo, a wani mataki gwamnatin CNSP za ta ɗauka akan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum wanda suke riƙe da shi a halin yanzu. A don haka wani ɗan gwagwarmaya ya tofa albarkacin bakinsa, ya kawo wasu hujjoji da dalilai na tabbatar da cewar a ci gaba da riƙe hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, duba ga irin dalilan da ya zayyano kamar yadda za mu bayyana muku su a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, ya kuma tabbatar da alkhairi a cikin dukkan wata tafiya wacce akwai Allah da Annabi a cikinta, kamar yadda jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, muka ji kuma muka gani cewar jagoranci ne wanda akwai Allah da annabinsa a cikin wannan tafiya. To muna fata Allah ya ƙara riƙo da hannayensa ya kuma taimaki wannan gwamnati ta CNSP. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron wannan saƙon da muke ɗauke da shi akan batun makomar hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
Ina son ka gane da wani abu. Proxy war, abin da ka sani kenan, maybe a French, a kalma ta English shine kamar yadda ka fi kasanta. Kai shi kotu a yanzu, duk abin da aka yi masa za a ce ba a yi adalci ba. Saboda haka a ci gaba da tsare shi shine mafi alkhairi ga ƙasar Nijar. Bari in baka misali. Shagari, shugaban ƙasa a wancan zamani, lokacin da Buhari ya masa juyin mulki, ba a saki Shagari ba. Haka Shagari yake tsare tsawon shekara 2, babu kotun da aka kai shi, babu inda aka yanke masa hukunci. Aka tsare su baki ɗaya, aka aje shi a kotu a gidansa, har sai da Babangida shi ma sai da aka yi juyin mulki. Lokacin da Babangida ya karɓi mulki daga hannun Buhari, sannan cikin wata 6 ya zo ya sallami Shagari. 'Yan siyasa sharrinsu baya karewa. Kana kai shi kotu, za su je su mobilizing ɗin fitina a cikin ƙasa, su kai su ta surutu, su ta ainihin zaga alƙalin ma, su je su ba shi kuɗi. Za su iya ɗaukar, ba ma su kaɗai ba su za su ba da kuɗin ba, European Union za ta iya ba da dala miliyan 10, $1 billion za ta iya ba da, a ɗauki $100 million a ba alƙalin, ya ce kawai shi a kotun shi ya sallami Bazoum da laifi. Saboda haka idan aka ci gaba da aka sallami, gwamnati ta tsere shi, sai a koma a ƙasa a yi ta surutu, a ce gwamnatin soja ta riƙe kotu, ta ba da oda a ce a sake shi, an ƙi a sake shi. A ta sukar gwamnatin, a ce ba ta da ainihin adalci, ita ce za ta yi adalci, amma ga abin da kotu ta zartar, kotu ta ƙi, ta kotu ta ba da umarni, ta wanke shi, ta ce a sallame shi, amma an ƙi a sallame shi. Ko da za a kai Bazoum kotu, aƙalla yana buƙata ya samu shekara 5 ko 10 tsare sannan a kai shi kotu. Kar ka manta, Tanja an kama shi, an tsare shi, har sai da aka zo aka yi wata gwamnati shuɗe, aka yi komai, aka yi abin da duk za a yi, sannan Aka zo kuma aka sa shi kason talala a gidan shi, aka tsare shi, aka hana shi fita. Babu laifin da Tanja ya yi. Tanja mutumin kirki ne, mutumin da yake kishin ƙasar Nijar, mutumin da ya fitar da ainihin ya fara fitar da Nijar daga cikin wani hali na ƙaƙanikayi. Allah ka ji ƙarfi da rahama. Babu wani ɗan Nijar da ya fito ya yi ihu ya ce dole sai an saki shi a Tanja, Muhammad Tanja. Menene shi wannan yake ake cewa dole sai an sake shi? Me dalili? Menene kuma a hanya? Ina son ku sani abin da waɗanda suke wannan magana ta ƙarƙashin ƙasa, ana son ai amfani da Bazoum a rikita ƙasar ne gabaki ɗaya, a kawo fitina a cikin ƙasar. Ina gaya muku abu, wannan ba na bayan goyon bayan a kai shi kotu. Hasashe na Turawa suna biye da shi, alƙalin duk alƙalin da zai yi shari'a sai an san shi. Ba alƙalai inda court martial ne na military, na soja, su suke da iko, to za su iya court martial ɗinsu su yi hukuncin su, babu shegen da zai iya zuwa ya ba shi wannan general ɗin, wannan soja, tunda akwai court martial na soja, su suke yi da kansu. To amma duk wata kotu ta civilian da za a kai shi, munafukai suna nan ƙarƙashin ƙasa suna biye tun daga lokacin da ake shari'a aka fara. To alƙalin shi karan kansa zai ga threat. European Union za su kira shi, za a kira shi, za a zuba masa mahaukatan kuɗi a duk inda yake so. Za a nemi agent ɗin shi a bashi daloli, suna iya bashi 1 billion na dala don ya free ɗin shi, saboda suna son in aka yi free ɗin shi su amfani da shi su kawo rikici da hatsaniya a cikin ƙasar Nijar. Saboda haka wannan mutum ya zama muku fitinin. Kuma ku sani, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yake son ya kawo fitina a cikin al'umma, to kawar da shi wajibi ne, ko ku tsare shi, a hana shi ganin shan iska, a tsare shi a gidan kurkuku iya rayuwarsa. Ka'inan man kana, wane ne dai wanda ya kasance, ko kuma wane kuma ko ɗan wane. Yake cewa idan aka fitar da shugaba daga cikin al'umma, sannan wani ya fito ce bai yarda da shugabancin ba, manzo Allah ce fadribu unuquhu bisayfin ka'inan man kana, ko wane ne kuma ko dan wane ne, ku cire wuyan, ku doke wuyan shi da takobi, ma'ana a kisa. To ba kisa za a yi ba. Wallahi tallahi, ku roƙi Allah, wannan shugaba da kuke da shi, Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi kariya daga sama, ya ba shi kariya daga ƙasa, ya ba shi kariya gabas da arewa, kudu da arewa, gabas da yamma. Wallahi samun jajircen mutum da baya da tsoro ya sai da rayuwar shi don ƙasa irin Abdurrahman Tchiani, Allah ka sanya masa albarka. Ku da kuke cikin wannan ƙasa, Allah sanya ma wannan ƙasa albarka. Amma wannan shine sako na gare ka, ya kai Muhammad Ataka. Lalle ne ba a buƙatar wanda mutuwa a kai shi kotu yanzu. Munzu muna cikin yaƙi, shine kuma shiga kumandan yaƙin da ake yi, saboda shi in shi ake so Faransa take son ta yi amfani da shi a kai kotu, ai ta rikici, a kawo fitintinu a cikin ƙasa, a aje shi, a mantar da shi, gwamnati ta share shi, ta tsare shi, ta ci gaba da tsare shi har lokacin da Allah ya sanya mutanen an gama wannan proxy war waɗanda ainihin Faransa take training, take turowa a cikin ƙasar Nijar su tada hankali don a kawar da wannan gwamnati, ta samu hannunta ta ɗora a kan uranium, ta ɗiba, ta yi yadda ta ga dama. Kuma ku sani, Allah kar ka kawo wannan rana. Ya Allah, kar ka ba Faransa sa'a.
Ya Allah, kar ka tabbatar da wannan abin da Faransa take nema, domin dole da ta samu sarari a kanku ta zo ta shiki da soja, babu ba ta mutane zanga-zanga za ku ba, duk wanda za ku wala sai dai ta kashe na kashewa, ba za ta fita ba. To ku san da wannan yaƙi ne kuke yi, wanda yaƙi ne da Faransa mustamirrin ila yawmil qiyamati, saboda su dama farko babu Allah tsakanin su, babu. Ku kalli abin da ya faru da Iran shekara 40 kenan da wani abu, tun 1979 da aka samu revolutionary a Iran. Yau Iran, duke Iran a wancan zamani, a wancan karni, gabaki ɗaya tana hannun Amerika ne. Sarki Shah kamar ya buɗe tsuliyar shi ne, ya miƙa ƙasar mafaran Amerika, ya miƙa rayuwarsu ga Amerika da 'yan ƙasarsa da arzikinsu gabaki ɗaya, ya miƙa musu gabaki ɗaya. Tun daga wannan rana har bisa yau Amerika ba ta ƙaunar Iran, saboda wanda ya nuna cewa ƙasar yake so, ci gaban al'ummarsa yake so, rayuwar mutanensa yake so. Su kuma Allah ya sa sun jajirce, a yau sun bi dukkan wata hanyoyi, proxy war, don su ga cewa Iran bata kai nasara ba. Sun ɗauki dukiya da makamai suka ba da Iraki ta yaƙi Iran, aka kashe mutane, aka jefa musu biological weapon, aka halakar da su, har sai da Ayatollah kuma ne ce an yi saranda inda Saddam yake so ya riƙa ya kama a bashi, saboda su suka bashi wannan damar. Amma duk da haka a ƙarshe shi karan kansa Saddam ba su bashi ba, ya gama abin da suke yi, suka dawo suka yaƙe shi, suka kwashe gwalagwalan da yake cikin ƙasar, sannan suka kashe shi, suka hana shi dukkan abin da yake so ya yi, don ya makaman da suke gani ba su bar shi ma ya kera ba. Saboda haka Iran tun da ta ga wannan ta baza ainihin komata, aka ci gaba da 'yan ƙasar da suka ci gaba da ba su ilimi na technologies, yau ta kai ga ƙasa ta ɗaya ko kuma ta biyu a cikin ƙasashen musulmi waɗanda suke da ƙarfi. Ko ba an ce maka suna da nukiliya ɗin, ni ba na musu. Sun kai ga ainihin shi yasa kake ganin Amerika tana ji tana gani ta sa masa ido, saboda sasan cewa lalle ne waɗannan jirage nata na yaƙi da ta kai Iran tana iya turmushe su duk, ta halakar da su, ta zuba su a cikin ruwa. Wannan ya sa tabbas ta ja baya. To kuma ku sani, yanzu ne kuka fara yaƙi da Faransa, kuma yanzu ne za ku zama mutane jarumai, yanzu ne za ku gina ƙasar, yanzu ne sai kamar yadda kuke ganin shugabanku yake yi, haka za a ci gaba da ku da 'ya'yanku da zuriyarku da jikokinku da tattaɓa kunnenku. Dole sai sun zama zarata mayaƙa. Kuma ku karanta history, sannan kuma ku karanta technologies, ku koma ƙera abinda Abdulrahman yake so ya ƙera abin nan, a kawo muku nuclear na wuta a kafa. Daga nan ne ake samun duk abin da ake buƙata a kafa a cikin ƙasa. Allah ya bada nasara. Ya kai Muhammad Ataka, ina son ka fahimci wannan. Bazoum shine last hope na Faransa da take gani a kai shi kotu ta kawo muku fitina a cikin ƙasa. Ni Abubakar Idris Mahmud ba na goyon bayan a kai shi kotu, saboda kai wa shi kotu fitina ne ga ƙasar Nijar. Allah ka yaye ma Nijar wannan fitina. Ya Allah, kai ne mai mulki, Allah ka ruguza Faransa. Ya Allah ka darkake ta. Ya Allah ka ka fitina tsakanin Faransa da Amerika. Ya Allah, farriqu jam'ahum wa kassir quwwatahum. Ya Allah ka karya ƙarfin su. Ya Allah ka ruguza su. Ya Allah, wannan daula ta Faransa, Allah ka gwada mana ƙarshen ta. Allah ka ruguza ta, Allah ka daidaita ta. Ya Allah ka zo musu da bala'in da ba za su iya kare kansu ba. Ya Allah, ka duk inda tattalin arzikin su yake, Allah ka zuba masa wuta ka ruguzar da shi. Albarkacin kalmatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan shine sakona